To a ƙarshen mako ne aka soma gudanar da taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Afirka AU a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, karo na 37. Tun farko a ranar Laraba majalisar zartarwa ta ƙungiyar da ta ƙunshi ministocin harkokin waje ta buɗe taron share fage. Sabbin juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar da Gabon da rikicin siyasar Senegal da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da sauran wasu batutuwa taron zai fi mayar da hankali da kuma shirin shigan ƙungiyar cikin ƙungiyar G20 a cikin watan Satumbar da ke tafe. Ƙasashen Nijar da Gabon ba za su kasance ba a cikin taron bayan ƙungiyar ta dakatar da su saboda juyin mulkin da aka yi a cikin ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya maye gurbin ministan kuɗi Ken Ofori Atta yayin da ƙasar da ke Afirka ta Yamma ke fama da durƙushewar tattalin arziki. Mr. Ofori Atta ya kasance minista tun shekarar 2017 kuma ya fuskanci suka saboda taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni da ƙasar ta taɓa fuskanta cikin shekaru. Ana tsaka da fuskantar matsalar a 2022 ne hauhawar farashi ta zarce kashi 50 cikin 100, sannan gwamnati ta gaza biyan albashi. Daga bisani ta gyara yanayin basukanta da masu lamuni domin cancantar karɓar tallafi daga asusun bada lamuni na duniya IMF. A ranar Laraba ne aka naɗa Muhammad Amin Adam, wanda ya taɓa riƙe mukamin mataimakin ministan makamashi kuma ƙaramin minista a ma'aikatar kuɗi, domin maye gurbin Mr. Ofori Atta. Ana sa rai Mr. Adam zai jagoranci shirin IMF na tallafin dala biliyan 3 domin farfaɗo da komaɗar tattalin arzikin ƙasar. Shugaba Nana Akufo-Addo ya maye ministoci 12 a garan bawul ɗin da ya yi wa majalisar ministoci a ranar Laraba gabanin babban zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Disamba. Faransa ta ce za ta karɓi bakuncin wani taro a birnin Paris na ƙasar a cikin watan Afrilu domin tara agaji ga Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ministan harkokin wajen Faransa Stéphane Séjourné ya ce bai kamata a manta da mummunan halin da ake ciki na jin ƙai ba a Sudan. Dubban mutane ne aka kashe tun bayan barkewar yaƙi da ake yi a shekarar da ta gabata tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 6 ne suka rasa matsugunansu, kuma fiye da rabin al'ummar ƙasar na buƙatar taimako. A ranar Laraba da ta gabata Amurka ta ɗora wa wasu mutane uku da kamfanoni huɗu takunkumai a sassan ƙasar Iran da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Turkiyya bisa dalilin zarginsu da taimakawa wurin fitar da kayayyaki da sayan fasahohi daga kamfanonin Amurka zuwa Iran da babban bankin ƙasar. Ofishin Baitulmali mai kula da kadarorin da ke ƙetare ya ce gungun masu gudanar da sayayyar suna fitar da fasahohin Amurka ne domin amfani da su a babban bankin ƙasar, lamarin da ya yi karan tsaye ga takunkumin da Amurka ta ɗora. Wasu daga cikin kayayyakin da babban bankin na Iran ke buƙata kayayyaki ne da aka kasafta a matsayin kayayyaki na yada labarai na tsaro da ke da muhimmanci ga tsaron ƙasa da kula da ayyukan ta'addanci na sashen cinikayya, a cewar Baitulmalin. Babban bankin ƙasar Iran ya taka muhimmiyar rawa wurin bayar da tallafin kuɗi ga dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran da ƙungiyar Hezbollah, a cewar sakataren baitulmalin ƙasar Brian E. Nelson. Ya ƙara da cewa su ne manyan masu ruwa da tsaki guda biyu da ke da niyyar ƙara dagula zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Takunkumin ya toshe damar shiga da kadarorin Amurka da asusun banki tare da hana mutanen da kamfanoni da abin ya shafa yin kasuwanci da Amurkawa. Hukumomi a Somaliya sun hana sanya abin rufe fuska a Mogadishu, babban birnin ƙasar, saboda matsalar tsaro. Kakakin gwamnatin Mogadishu Salah Dere ya ce ana amfani da sanya abin rufe fuska don ɓoye sirri da kuma sauƙaƙa ayyukan muggan laifuka. Ana da yin amfani da abin rufe fuska ne sosai a yayin annobar corona. Hukumomin ƙasar sun kuma haramta sanya hula da ɗaukar makamai a cikin motocin jama'a. Sai dai ba a haramta amfani da hulunan gargajiya da dattawa ke sanyawa ba. An yanke shawarar ne a wani taron tsaro na baya-bayan nan da aka yi a Mogadishu, wanda shugaba Hassan Sheikh Mohamud ya jagoranta. Ƙasar Somaliya dai ta shafe shekaru tana fama da matsalar rashin tsaro, inda babbar barazana ke fitowa daga ƙungiyar ta'addanci ta Al-Shabaab.
Ƙungiyar da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta ƙara ƙaimi wurin kai hare-hare a wani mataki na mayar da martani tun bayan da gwamnatin shugaba Mahmud ta ƙaddamar da farmaki kan ƙungiyar a watan Agustan 2022. 'Yan sanda a birnin Kansas na Amurka sun ce an harbi mutum 22 a wani taron gangami na samun nasarar wasan ƙwallon ƙafan Amurka. Akalla mutum ɗaya aka tabbatar da mutuwarsa kawo yanzu, yayin da wasu da dama, ciki har da yara ƙanana, ke cikin mawuyacin hali bayan samun munanan raunuka. An buɗe wa jama'a wuta ne a harbi irin na kan mai uwa da wabi a lokacin da magoya bayan Kansas City Chiefs ke murnar nasara a wasan ƙwallon ƙafa mafi girma a Amurka. Kawo yanzu 'yan sanda sun ce ba a san dalilin harbin ba, amma sun ce sun kama mutum uku da ake zargi. Shugaban 'yan kwana-kwana na Kansas City, Boss Grandison, ya ce akwai mutum takwas da suke tunanin suna cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, akwai kuma bakwai da ke da munanan raunuka, shida kuma masu ƙananan rauni, kuma an yi ƙoƙarin kai waɗanda ke cikin mawuyacin hali asibiti cikin minti 10. Da take magana da manema labarai yayin da take shirin hawa jirgi zuwa Jamus domin halartar wani taron tsaro a Munich, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta bayyana kaduwarta. Ta ce yau ya kamata ta kasance rana ta murna inda mutane suka haɗu suna farin ciki, amma kuma wata rana ce da Amurka ta shiga tashin hankali na harbin bindiga. Magajin garin Kansas City, Quinton Lucas, ya ce za su yi bincike, ya kuma ƙara da cewa ya kaɗu kamar yadda kowa ya kaɗu a kan lamarin. Farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru zuwa kusan kashi 30 cikin 100 a watan Janairu kaɗai na 2024, a cewar sabon bayanan da hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ta fitar a ranar Alhamis. Rahoton na hukumar NBS ya ce a cikin watan Janairun 2024 farashin kayan masarufi ya ƙaru da kashi 29.90 idan aka kwatanta da hauhawar farashin kayayyaki a watan Disamba na shekarar 2023 wanda ya kai 28.92. Hakan na nufin cewar hauhawar farashin kayan masarufi a watan Janairun 2024 ta ƙaru da 0.98 cikin 100 idan aka kwatanta da farashin Disambar 2023. Haka zalika, a kowace shekara hauhawar farashin kayayyakin ya kasance da kaso 8.08 sama da adadin da aka rubuta a watan Janairun 2023 wanda ya kai kashi 21.82 cikin 100. A cewar NBS, hauhawar farashin abinci a duk shekara ya kai kashi 35.41 a cikin 100, wato da maki 11.10 cikin 100 idan aka kwatanta da adadin da aka samu a watan Janairun 2023. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin ƙasar a zauren majalisar dokoki da ke Abuja. Taron, wanda aka fara da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Alhamis, ya samu halartar mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da ministan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja Nyesom Wike da Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun. Taron da ana ganin baya rasa nasaba da damuwar da ake ciki a ƙasar dangane da tsadar rayuwa da kayan abinci. To sai dai mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Abdulaziz Abdulaziz ya yi ƙarin bayani dangane da abin da taron ya kunsa, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince za a duba yiwuwar samar da 'yan sandan jihohi domin shawo kan matsalar tsaro, kuma ya umarci jami'an tsaro da ofishin mai bai shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro da shugabannin tsaro su yi aiki da gwamnoni 36 da ke ƙasar wurin daƙile masu ɓoye kayan abinci domin ya tsada a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar tashin farashin kayan abinci mafi muni.